An ji jiki, an ji jiki. Waye wannan zai taɓa su Manata, su Uzza da Lata? Waye wannan? Bayan mun san tarihin iyayenka ne suka mutu suka bar maka, ba abin da suka bar maka sai ɗan raƙuma kaza. Kai ne yanzu zaka zo kai kaza? Kawai dai san ɗaukaka kake yi. Ku ba shi mabuɗin Ka'aba a zauna lafiya. Kawo duk macen da kake so a aura maka, aura maka, a zauna lafiya. Mun gane irin ku. Haka nan zamani ke maimaita kanshi, amma inda ikhlasin niyya, duk girgidi da za a yi da girgiza zai wuce. Fa amma ma yanfa'un nas fa yamkusu fil ard, shi sai ya tsaya. Ko Allah ji kan Malam Abubakar Mahmud Gumi, wanda girgiza ne bai gani ba. So uku ya ce ana yunkurin kashe shi. Wai su suna ganin cewa ya taɓa musu manya-manyan malaman ƙasar Hausa. Shi kuma ya ce abin da suke kai ba daidai ba ne, aji bai ji kunyarsu ba. A'a, ba daidai ba ne, ba daidai ba ne. Sunna ita ce daidai. Aka yi girgidan duk da za a yi da girgidi da girgiza da mai duk aka gaji. Ma yanfa'un nas din shine qad makasa. Wa tilkal ayyamu ne nudawiluha. In abu ba daidai ba ne fa ba daidai ba ne, ko daga jagororin malamai ya fito. Eh, abin da kuke faɗi daidai ne, amma hanyar salon faɗin ne ba daidai ba. To bar mana kuskuren mu nan ka gyara mana, amma kai muga ka ɗauki daidai ɗin kuma kana faɗi ta hanyar da ya dace. Amma kai baka bi hanyar da ya dace ba kai ma, kuma ka zo kana faɗa da mu da muka faɗa, amma da aka tsare ka kawo hujja sai ka ce a'a, daidai ne muka yi, amma dai hanyar ce ba daidai ba. To inda gaske ne ai sai ka fito ka yi ta hanyar da ya dace. Khairan insha Allah. Wannan ɗabi'an mutane ne, tunda ɗalibai sukan ji karayan zuciya, wani ya saba, wani ya saba, wani ya saba. Shine Fauzan ke nuna mana, a'a, ba a bin mutane, ana bin daidai ne kawai. A wani wurin kuma yake cewa dai, na gaya muku yau nasiha ce fauzaniya, za mu ta kawo maganar Shekul Fauzan ne saboda wata fa'ida da muke haɗawa, amma a lokaci guda kuma yana ƙoƙarin gina mu ta gefen da'awa, wanda yake alhamdulillah yana daga cikin kibarul ulama da Allah ya sanya albarka cikin rayuwar shi da cikin aikin shi. Muna roƙon Allah ya tsare mana shi har zuwa mutuwan shi akan wannan hanya da fitsara ta musulmin farko. Yace laysa ad-dinu mastahsanahu ar-rijal. Ba abin da mutane suka kyautata suka zamar da shi mai kyau wai shine addini ba, dan uwa ɗalibi. Aw ra'awhu, ko abin da mutane suke gani a ra'ayinsu. Fa inna hadha laysa dinullah, hadha dinun nas. Irin wannan ba addinin Allah ba ne sunan shi, addinin mutane sunan shi. Mutane sun fito sun ce kaza yi kyau, kaza daidai ne. Wani ma ya zo ya ce kazan nan daidai ne, amma ba su da dalili daga tushe na Alkur'ani da sunna. To wannan ba addinin Allah ba ne, addinin mutane ne. Sheikhul Fawzan yana rabe mana dan mu waye akan wannan. Allazi ahdathuhu, abin da suka kirkira na daga baya ne wannan. Amma dinullah azza wa jal fa huwa allazi shara'ahu. Addinin Allah shine wanda Allah da kanshi ya shar'anta mana. Amma ma ra'ahu ar-rijal bi ara'ihim fa hadha laysa huwa dinullah subhanahu wa ta'ala, wa innama huwa din man ra'ahu. Amma abubuwan da mutane suke yawan faɗi, ga ƙungiya ta kaza ta duniya da take kawo ‘yancin kawar da zaluncin mahukunta, a kawo muku adalci, wannan mutane ne suka ga ya dace su ƙungiyar faɗa da shugabanni a ƙasar Misira ne ko Sudan ne ko ma wace ƙasa ne ko Najeriya ne ma oho. A kafa ta kawai manufanta ta kawar da gwamnati, wai ta kafa nata kan sunan ta musulunci. Wannan addinin mutane.
Mun ji ka'idar shari'a yadda aka gaya mana mu yi da su. A sunnance mun ji yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mu yi da shugabanni. Za mu ga zalunci, za mu ga komai. Afala nunabizuhum bisayf? Annabi ya hana. Sahabbai sun wadatar da mu tun zamanin Annabi suka ce, to in mun ga wannan zaluncin ya Rasulullah, ba za mu ɗau makami ba mu gama da su? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, la, ma aqamu fikum as-sala. Wasu ma shugabannin a masallacin ma wurin sallah ake gama da su. Haka wannan ba addini ba ne. Shi yasa muka ji a baya, laysa min as-sunnati qitalu sultan. Kashe shugabannin nan bai cikin sunna. To wannan ƙungiyar kacokal da aka kafa ta da masu irin ra'ayinta da sauransu duka, wannan addinin mutane ne, baya da cikin addinin Allah. To haka nan zaka gansu da yawa ana kafe-kafe ko malamai na da'awoyi na ra'ayoyi, wannan kada ku yaudaru da shi. Shine abin da Fauzan yake gaya mana a wannan gaban. Na'am. وليس هو دين الله سبحانه وتعالى، وإنما هو دين من رآه. Addinin wanda yake ganin haka ne kawai. فلا ينسب إلى الله من الدين إلا ما شرعه على لسان رسوله صلى الله عليه وسلم. Ba a nasabta addini zuwa ga Allah sai in ya tabbata daga addini ko daga bakin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Kwaro ya shiga. Ba a sa shi cikin addini har sai in daga Annabi ne ya zo, sallallahu alaihi wasallama. Mu riƙe wannan ka'ida, shine abin da malam yake so ya koya mana. Na'am. Ala lisani rasulihi sallallahu alaihi wasallama, wa ma shara'ahu ghayruhu la yunsabu ila Allah, wa innama yunsabu ila man shara'ahu. Wato duk abin da wani ya shar'anta ba sunna ba, to ana nasabtawa ne ga mutumin. Ku kula da wannan gabar. Shi yasa za ku ga Ahlus sunna sun ce Jahamiyya daga Jaham ɗan Safwan. Sai suka ce wannan zalunci ne, Jaham ɗan Safwan bai yi ƙungiya ya ce sunanta Jahamiyya ba. Ku ba su amsa da wannan abin da malaman sunna suke koyar da mu. To abu ne da ya nasabtu zuwa gare shi, don haka ba za mu yarda addinin Allah ba ne, addinin Jaham ne wannan, domin kai ka kawo. Haka nan ma irin ra'ayoyi da Muhammad Surur ya kawo, Zainul Abidin, shi yasa malamai ke cewa Sururiya, nasaba ga shi Muhammad Surur. Ba su yarda wannan addinin Allah ba ne, sai a nasabta shi ga wanda ya kawo shi. In bai yarda ba ya janye mana, ya ce dukkan wannan abin da malamai suka tuhume ni a kai, na tuhumar shugabannin ƙasashen Larabawa akan su ne mabiya Bush, su ne manya-manyan ɗawagit na duniya, da hannun shi bai rubuta ba, da kuɗin ajiyun shi ya buga ba. Sai ya ce duk na janye su, na tuba ga Allah, na gane kuskure ne. Waye kuma zai nasabta shi ga ya fita daga cikin jama'an nan a ce jama'an shi Sururiya? Sai wanda ya zalunce shi. Amma bai yi haka ba. Sai ma ci gaba ake gani a wasu bugowan jaridunsu na Albayan, suna da fitowa da aƙa'idinsu. Don haka shi sa ake cewa Sururiya. Abu ne mai sauƙi, ba zalunce su ba. Shi yasa lokacin da Abul Hasan Ash'ari yake wancan aqidar da Ahlus Sunna ba su yarda da ita, sai suka nasabta ta gare shi, Asha'ira. To amma Allah ya taimake shi, shi sai yayi abin da ya dace, ya tuba, ya barrantar da kanshi daga gare su, ya dawo hanya, sai ya huta. Amma su suna nan har yanzu, sun ce suna nan akan tsohon koyarwar shi, amma shi Allah ya taimake shi ya fita. To wannan gaba ce muhimmiya, ana nasabtawa ne ga wanda yake ganin wanda ya kawo wannan abu, amma ba a nasabtawa ga addinin Allah a ce wannan addinin Allah yake ma hidima. A'a, yana ma Qadariya hidima ne, saboda Qadariya wannan kuma fikira ce. To fikira Ka saba ma sunna akan babin kaddara, sai aka ce musu qadariyya ne. Amma dai ba za a ce islamiyya ba, ba za a ce sunna ba. Daga an saba sai a wurga ka a babin da ka saba, a bakkaca. Wannan tuntuni haka nan malaman sunna suke yi. Na ji wani ɗan shi'a yana ma Shekul Islam bin Taimiyya raddi a garin nan. Ibn Taymiyyah nan fa jahili ne, in ji masu koɗa shi fa suna koɗa shi, amma jahili ne. Masu koɗa shi suna cewa wai ba a yi malami kamar shi ba, in ji masu koɗa shi, wai haka yake faɗi, wai Ibn Taymiyyah jahili ne. Ai wannan yana jin ko Iblis ma zai mai dariya, saboda ya siffanta shi da abin da ba nashi ba. Wai da ya tashi buga misali sai ce wai daga wani malamin shi'a ya zo da wani ra'ayi, sai ya ce shi'a ta kasu, ga wani kaso na shi'a sunanta, sai ya faɗi sunan malamin da ya zo da ra'ayi. Wai da wannan ne ya jahiltar da Ibn Taymiyyah. Imam Zahabi ya ce ni ban ga kaman shi ba, kuma ne imanin shi ma bai ga taɓa ganin kaman shi ba. In ana batun ilimi. Imam Zahabi ya ce bai taɓa ganin kaman Ibn Taymiyyah ba tun da uwar shi ta haife shi a ilimi. Kuma yayi imanin shi kanshi Ibn Taymiyyah ma kanshi tun da uwar shi ta haife shi bai taɓa ganin kaman shi ba. Wani irin yabo na musamman. Dan haka a ce wai Ibn Taymiyyah ne za a ce majahili, saboda aqidar ka ɓatacciya ce, baka san masu aqida na ƙwarai. Ibn Taymiyyah wane mutum? Cikin malaman ma malamin malamai ne su Ibn Qayyim duk ɗaliban su, su Ibn Kathir, su shi Imam Zahabi duk ɗaliban su. Shi a cikin malaman ma shi malamin su malamai ne ai. Dan haka ba mutum ne na wasa ba ai. Kyauta ce Allah ya ba al'umman kawai. Allah ya haɗa mu da su a aljanna. Amma fa sai mun bi irin hanyar su. Ibn Taymiyyah wani tsangwama ne bai gani ba. A kurkuku ya ƙara rayuwar shi har ya mutu. Masu carbi sun sa shi gaba. Sun sa shi gaba a kurkuku kawai, wato bola nan ya kamata a ajiye shi. Kurkukun ma ya canza kurkukun zuwa jami'a. Aka ce in ka je kasuwa siyan littafi, yan kurkuku sun siye. Kurkuku ya zamo jami'a saboda an kawo wannan babban farfesa cikin. Ce mai jahili, ta ya gefe ya zamo jahili? Saboda kawai bal kazzabu bima lam, shine abin da yake faruwa. Ilimin su bai kai ba, da haka kawai suka yi musu. Ko kuma wajahadu biha wastaiqanatha anfusuhum, kila shine sun san ba jahilin ba ne, amma dai saboda zalunci da girman kai da neman da kuka suka bata shi da wannan kalma. Ala ayi halin ma kada mu ma bata lokaci kan wannan kadiya, kawai misali ne na halin mutane nan muke kawowa. A su dai malamai na sunna suna nasabta mutane ga abin da suka kirkira wanda sunna ba za ta karɓe shi ba. Wallahu bari'un minhu, Allah ya barranta daga irin waɗannan akidu, don haka sai a nasabta ma mutanen kai tsaye su su tafi da ita. Qala ta'ala am lahum shuraka shara'u lahum min ad-din ma lam ya'zan bihi Allah. To wannan sai mu tsaya a shawarar nan ta uku, sai mu je shawara ta huɗu, nasiha. Yau Sheikhul Fawzan ne ke ba mu nasihohi daban-daban daban-daban. Mun ji yanzu shawarwari ko nasihohi da ya ba mu guda uku. Bari mu ji shawara ko nasiha ta huɗu wanda ya ba mu. Akan ce kuna da tashaddud, kuna da tsanani, kuna da wato abu kankani, abu kankani wanda bai kai ya komo ba, sai ku diran mishi.
Abin da ba komai ba ne za a wuce a tsallake shi. Wai ƴar ƙanƙanwar biɗa komai ƙanƙantan.